Ƙoƙari mai ƙarfin wannan ni ban sani ba gaskiya. Da haka wannan ƙoƙari ne da ya kamata mu yi wa shugaban ƙasa addu'a. Lalle ya nuna kulawarsa ga al'ummar da aka kashe. Baya ƙasar nan ya ƙoƙari ya dawo, kuma tun kan ya dawo ya tura mataimakinsa ya je har ƙauyen da abin da ya faru. Gaskiya Allah ya saka mai da alkhairi, kuma kurakuran shi Allah ya yafe masa, inda yake kan daidai Allah ya ƙara taimakonsa. Bayan ya dawo kuma ya turo National Security Advisor da Alhaji Shehu Buba a matsayin kwamitin chairman na kwamitin sanatoci, suka zo suka duba abin da aka yi wa al'umma, suka tsaya a inda abin ya faru, su ma su isar da saƙon shugaban ƙasa tare da gwamnan jihar Kaduna, kuma su yi dukkan saƙo na nuna jaje da nuna tare da waɗanda abin da ya faru ya faru, kuma suka jajanta ma al'umma musulmi. Su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗannan bayin Allah yadda suka tsaya suka bar abin da suke yi suka tako don su zo su ga halin da al'umma musulmi ta shiga ciki, muna roƙon Allah ya kare musu mutuncinsu, Allah ya tsare musu mutuncinsu. Shi yasa duk yadda Hausawa suke cewa duk yadda wato ainihin tara ta lalace ko duk yadda goma ta lalace ta fi wato ainihin tara ko ta fi biyar albarka. An gane ko? Ta fi biyar albarka ko? Kaga samun irin waɗannan mutanen a cikin wannan gwamnati ba ƙaramin alkhairi ba ne, musamman shi Nuhu mai girma Malam Nuhu Ribadu da wannan Alhaji Shehu Buba da suka yi tsaye kan wannan aiki. Allah ya saka musu da alkhairi kuma Allah ya karfafe su. To sai kira na guda ɗaya wanda shi ma ya zo ƙarƙashin bayanin da